Zauna za mu fara abin da ya tara mu a wannan wuri. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Gida Gida, Abban Yan Fansho, Abban ma'aikatan gwamnati, Abban cika alƙawari. Your Excellency, during your electioneering campaigns and of course in your 73 pages of blueprint, you have made three categorical promises to the teeming pensioners in the state. The first promise written in your blueprint and discussed with the various groups of pensioners is that the monthly pension allowance will continue to be paid on or before 25th of every month. Today, to our pensioners. Is this happening under the leadership of Abba Gida Gida? Is it happening? Alhamdulillah. The second promise, Your Excellency, is to do nothing other than stop the rampant deductions from the pensioners' monthly allowance. Does it happen? The third promise from Your Excellency is to settle the backlog of gratuity of the teeming pensioners. And today, we are here, and the history will remember us all that we accompany His Excellency to fulfill this promise. Today, the 2nd December 2023, His Excellency will flag off the payment of pension, of gratuity and death benefit to about 6,000 retirees in the state worth 6 billion naira. This morning, His Excellency is in company of his amiable deputy, a comrade like no other and former Labour Union leader, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. We also have the pleasure to receive the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar. We have in our midst probably the youngest and most active speaker in Nigeria, the Right Honorable Speaker of Kano State House of Assembly, Alhaji Jibrin Abdullahi Jibrin Falgore. We have the Grand Kadi, the Chief of Staff, the Head of Service, the Executive Chairman of the Pension Trustee Fund, the Chairman Civil Service Commission, representative of the Emir of Kano and Emir of Gaya, and Professor, the Vice Chancellor of Sa'adatu Rimi University. Other government functionaries, members of the State Executive Council, leaders of the Nigeria Labour Congress, Kano State Chapter, leaders of the Nigeria Union of Pensioners, the beneficiaries of today's program, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, with your kind permission, I will invite the Grand Kadi of Kano to open this beautiful event with a prayer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا فاسقا ولا محروما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much. Next in the agenda, a short welcome address from the Chief of Staff, Kano State Government House, Alhaji Shehu Wada Sagagi. Welcome address.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. The Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Engineer by profession. The Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, the Right Honorable Speaker, Jibrin Belgore, the former Deputy Governor, Professor Hafiz Abubakar, the Grand Kadi of Kano State, the Chairman, all other protocol respectively observed. Today is indeed one of the happiest days in the life of this administration because of this landmark achievement. And it is possible because of the political will and determination of the Executive Governor of Kano State that he made effort to see that this thing has come to reality. I welcome all of you to this important gathering, and it is the prayer of the Executive Governor of Kano State and indeed this administration that this event will mark a turning point in the economic development of the various families that are here. I welcome you all, and I wish everyone a safe return back to their respective institutions. Your Excellency.
Thank you very much, the Chief of Staff, Kano State Government House. Next in the agenda, quickly, is an opening remark by the new head of service, Kano State, Alhaji Abdullahi Musa. The new head of service was just sworn in last night, and probably today is the first official function, and he graciously started with participation at the flag off of the payment for gratuity for pensioners. I think it's a very good start. Can we just clap for the head of service?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم. Your Excellency, sir, the Executive Governor of Kano State, the Deputy Governor of Kano State, Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, the former Deputy Governor here present, Grand Kadi, Chief of Staff, my Royal Highness is here present, Chairman Algon, and all other important dignitaries here at the high table. My fellow civil servants, both serving and retirees, well-wishers, and members of the press, good morning. Your Excellency, sir, permit me to acknowledge that the flag off we are about to witness today mark an end to the beginning and has ushered in a beginning of a new beginning. An end to a beginning of hardship, uncertainty in the life of our retirees.
A new beginning, Your Excellency, you are giving us today: joy, happiness, dignity, and relief. So on this note, I want on behalf of the entire civil servant, both service and the retirees, say bravo to Mr. Governor. Thank you very much. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya tabbatar mana da wannan gwamnati. All praises are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of mankind. May His blessing be bestowed upon our exalted Prophet, his family, companion, and all those who tread their path to the day of judgment. It is my pleasure today to be among the dignitaries here present to deliver my opening remarks in this significant occasion in the history of our great state. As we gather here for a long-awaited flag-off ceremony for the payment of gratuities to retired civil servants and the payment of death benefits to the family of deceased civil servants. This occasion is particularly remarkable because it has been almost a decade since this payment were last made. And the wait has been a source of concern for many retirees and their families, and also the families of deceased that served the state throughout their beautiful years of their lives. I owe it a duty to stand before you, Your Excellency, sir, with immense joy and gratitude to acknowledge with so much thanks, appreciation, and commendable effort of the present administration, led by our visionary leader, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, the Governor of Kano State. Under his leadership, this administration has taken a giant stride toward addressing long-standing issues of delayed payment and ensuring that our retirees and the families of deceased civil servants receive their benefits they are entitled to. The significance of this achievement cannot be overstated. The payment of gratuities to retired civil servants is not just a financial relief, but it is a recognition of their years of dedicated service to the state. It is acknowledgement of their contribution and testament to the value that the government places on their effort. Similarly, the payment of death benefit to the families of deceased family civil servants brings some solace and support during their difficult times, ensuring that their loved ones' legacies are honored and their welfare is taken care of by His Excellency. This administration commitment to addressing this issue and its successful implementation of the payment process deserve our utmost appreciation. The careful planning, resources allocation to the tune of 6 billion and efficient execution that have gone into making this day a reality are truly commendable. It demonstrates the government's determination to prioritize the welfare of civil servants and their families, and its ability to deliver on its promises. This is also noble in the recent approval of over 300 million for the settlement of bereaved family allowance as an immediate succor to the families of those civil servants that died in the active service, and the recent approval For the promotion of 118 civil servants, both junior and senior, by the Civil Service Commission, with a clear government determination for sustained implementation of this promotion without delay. As we witness this disbursement of this long-awaited benefit, let us not forget the resilience and patience demonstrated by the beneficiaries. Your dedication and unwavering commitment to the service of our state have not gone unnoticed. Today, you are being honored and recognized for your contribution, and I urge you to receive this moment with pride and gratitude. At this point, let me call on all civil servants in the state to recognize the priority attention accorded for the development of civil service by the present administration. We need to reciprocate this giant stride by way of dedicating ourselves to duty, be alive to our roles and responsibilities in order to ensure effective service delivery, so that government will deliver its promises to the good people of Kano State. On behalf of the entire civil servant in the state, I extend our heartfelt appreciation to His Excellency the Governor for his strong leadership, his commitment to governance, and his unwavering support, especially for the welfare of civil servants in Kano State. We are confident that under his leadership, the state will continue to progress and prosper. I will also want to use this opportunity to extend my profound appreciation to His Excellency the Governor for finding me suitable to be appointed as the 13th head of service of Kano State. I'm truly humbled for the confidence reposed on me, and I appreciate once again, especially being part of this historic event.
So they give us another assignment here, the one they are doing at the center. Three. So immediately they finish, I want to rush to the hotel. I'm pressed.
Finally, I want to express my deepest gratitude to all individuals and departments involved in making this payment possible. Your dedication, hard work, and commitment to service have made today a reality. May we continue to strive together towards a brighter future. A beloved state. Long live Kano State. Long live Federal Republic of Nigeria. Long live Mr. Governor Alhaji Abba Ibrahim. Thank you very much, sir.
Thank you very much. This has been a short, rather,
Madalla, jawabin shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kano kenan, Abdullahi Musa, wanda ya a
key opening remark by the head of service, Kano State. Mun ji kaɗan daga cikin bayanin da head of service ya yi na gode mai girma gwamna bisa tabbatar da wannan alƙawari da ya yi domin dawo da martaba da kimar aikin gwamnati da kuma tallafawa 'yan fansho da rayuwarsu da ta iyalansu.
wannan lokaci da ake kaddamar da biyan haƙoƙin ma'aikata na jihar Kano a wannan rana.
Muna godiya. Jawabi na gaba ga bakin mai gayyar, wato shugaban asusun fansho na jihar Kano, the executive chairman, Kano State Pension Trustee Fund, Alhaji Habu Muhammad Fage, is going to deliver a keynote address to explain to His Excellency and all of us the process of reaching this milestone. Alhaji Habu Muhammad Fage.
It's not a break of protocol when I first thank the Almighty Allah for making this occasion possible. Excellency, the Executive Governor of Kano State, His Excellency, the Executive Governor, Deputy Governor, His Excellency, the Executive Governor of Kano State, His Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Honorable Speaker of the State Assembly, and all other protocols observed. Throughout my life as a civil servant, I can safely say that I'm the longest serving Civil servant in the state, 40 years in the state. I numeric interpretation of figures, all math, calculation, subtraction, with the board of retirement revenue. His Excellency, the Executive Governor of Kano State, appointed me as the Executive Chairman of the Pension Board, the place where I have no experience at all. I thank Almighty Allah for being there. It wasn't when I reached there, I found it's not a pension board, it is pension board. One time, the richest pension board in Nigeria, now the poorest pension board in Nigeria, with a backlog of about 48.6 billion naira. Now His Excellency is trying to pump blood into the system. I can even say to that again, I am a pensioner. His Excellency here and the Excellency Deputy Governor and the rest of the executives are pensioners. We are part of you. It's not family. We can feel your concern. We have your concern. 6 billion naira now into the system. Not only you are going to benefit, but the whole economy is going to change. The state and the neighboring state. So we are thanking His Excellency for his concern. This is the section of office. His first concern is the pensioners. Prayer for you. The single largest gathering of pensioners in the state. God bless you. Amma abin da muke bukata shi, muna bukata za a miliyan 6,000 a cikin miliyan 2 a cikin matsanancin lokaci. In ka je gida ya muna bukata addu'a. Muna buƙata. Allah ya sa albarka.
Thank you very much. That has been an address from the chairman, Executive Chairman, Kano State Pension Trustee Fund, Alhaji Abu Muhammad Fagge. We now go to goodwill messages. And I think, like Malam Bahaushe said, Masu ruwa su ne da kifi. I will start for or invite the chairman of Nigeria Union of Pensioners, Kano State Chapter, Comrade Salisu Ahmad Gwale, to come and deliver his goodwill messages in 2 minutes. 2 minutes, please. Comrade Salisu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. The Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf. The Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. All protocol duly observed. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Permit me to use this opportunity to thank the Almighty Allah for making it possible to be here today, Saturday, the second day of December 2023, to witness the flag off of payment of a sum of 6 billion naira. 6 billion naira. This is for the past history of Kano State. From the year 2016 to date, we appreciate your efforts and alleviate the suffering of teeming retirees in Kano State. Your Excellency, at this point, the issue of pension in Kano State will not be completed without you. Payment of monthly pension. Since the incumbent of this government, the payment of monthly pension has come into state since the coming on board your administration from June 2023 to date. This is Welcome development, especially in the period of economic hardship in the country. Establishment of Pension Fund Trustees. Your Excellency, the establishment of Pension Fund Trustees, Part 3, Item 34, 1 in bracket of Kano State Pension and Gratuity Law of 2006, stipulate membership of the trustees to comprise two representatives from the leadership of the Nigerian Union of Pensioners, which is observed have been seriously violated as union not being duly represented in the composition. This will not augur well protecting the pension funds in the interest of the entire pensioners in the state. In this regard, we are appealing to Your Excellency, we are appealing to your administration to revisit the appointment so as so far to make to conform with the pension law of 2006. At the end, last but not the least, we are once more appealing to your administration to make fund available to offset the 31 months illegitimate pension deductions from the previous government, so far from November 2020 to May 2023, amounting to 5.4 billion naira. Your Excellency, you have done very well to the pensioners. Your Excellency, I categorically plead on behalf of all the entire pensioners in the state that money it has been deducted from our monthly pension, it has been illegitimate. It is not contained in the pension law. At the end, Your Excellency, we are categorically appealing to your government to be looked into for the betterment of pensioners. Long live Federal Republic of Nigeria, long live Kano State, long live Nigerian Union of Pensioners. Thanks and God bless. Thank you.
Thank you very much, Comrade Salisu Ahmad Wade, the Chairman, Nigeria Union of Pensioners, Kano State Chapter. In his address, he made one important plea to His Excellency, which is to help them recover or repay the unnecessary deductions from the pensioners' allowances by the previous administration to the tune of 5.4 billion naira. Biliyan 500 da miliyan 400 tsohuwar gwamnati ta yakusa a cikin kudaden 'yan fansho iyayen da suke wannan. Thank you very much, DJ. Next goodwill message is still from the Nigeria Union of Pensioners National Body, where the national president is ably represented by Comrade Abdullahi Soho Garba. Comrade Abdullahi Soho Garba, 2 minutes, please. Before the representative of the national body, I would like to recognize the presence of local government chairman, representative of them, representative of the 44 local government chairman of Kano State, under the leadership of the Algon chairman, Alhaji Baba Takai. You're highly welcome.
Your Excellency, The Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Deputy Governor, who is one of our own, Comrade Abdulsalam Gwarzo, the Right Honorable Speaker of the Kano State House of Assembly, Your Excellency, the former Deputy Governor, Professor Habib Gwarzo, all other protocols duly respected. The National President of the Nigeria Union of Pensioners, Comrade Godwin Abumisi, regret his not being physically here with us due to the very short notice and the fact that he is far away on another official assignment. I therefore wish to, on his behalf, express our heartfelt gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for sparing our life to witness this very important, historic and memorable occasion. I bring to you fraternal and solidarity message from the national headquarters of the Nigeria Union of Pensioners. For His Excellency to have decided to set aside such a huge sum of 6 billion naira for the settlement of unpaid gratuities and death benefits at a time when his other colleagues are grappling with the take-off issues, speaks volumes of Your Excellency's capacity to, like never before, provide dividends of democracy to the people of Kano State. This gesture is clear manifestation of your workers and pensioner-friendly posture. Your Excellency, in spite of the fact that payment of pension, gratuity, and other retirement benefits is constitutionally guaranteed, retired workers all over the country continue to suffer as a result of unpaid benefits, which is their rights. By our records, Your Excellency, Kano State is among states with a high accumulation of unpaid retirement benefits to the tune of 43 billion naira from 2016 to date. Your Excellency, however, with the earmarking of 6 billion naira today for a start, it is a clear indication that in no distant future, Kano under Engineer Abba Gida Gida will soon join the League of States with little or no unpaid or gratuity liability. Your Excellency, permit me to use this occasion to remind both federal and state governments of the pains, frustrations, and hardship Nigerians, including pensioners, are currently facing as a result of subsidy removal. In the light of this, we wish to use this occasion to passionately appeal to both governments to do something very fast to assuage the pains of our members and other vulnerable Nigerians. We call on the federal government to honor our pledge, including pensioners, in the 25 naira cash award as a result of subsidy removal. The leadership of the union has met with the Honorable Minister of Humanitarian Affairs, Dr. Betta Edu, and we hope that the list of members submitted will be treated with the required zeal. Your Excellency, before I end this address, we must acknowledge with deep appreciation your administration payment of monthly pension as at when due. And most of all, the stoppage of the illegal deduction from the pensions of both state and local government pensioners in Kano State. As a government associated with the leader of kwankwasiyya political movement, Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, there is very high expectation from you by the people. We therefore urge you to maintain the tempo in order to meet these expectations. We assure you of the mutual cooperation, understanding, and the support of the NUP when and wherever necessary. I finally congratulate the beneficiaries of this first batch of gratuity payment and urge those spending to continue to keep up and pray for the success of the revolutionary administration of His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. The NUP appreciates the support and understanding of our members and assure them of our unwavering commitment to continue to work for the improvement of their welfare. Thank you very much, Your Excellency.
Thank you very much. Thank you very much, DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. I think the representative of the national chairman deserves another bossa from the pensioners.
Why I say this, Your Excellency, distinguished invited guests, this strong old man arrived the podium with the glasses. But because of the energy and happiness of His Excellency's gesture to settle this backlog, he removed the glasses and read his speech fluently without the glasses. And I think this is the first time he's doing that. Thank you, His Excellency, for giving the pensioners hope, for giving them confirmation that your government is a government for the people. Thank you very much, Your Excellency. Next in the goodwill message, I will invite the leader of potential pensioners, the serving civil servant, of course, I mean the chairman of the Nigeria Labour Congress, Kano State Chapter, Comrade Kabiru Inuwa, to come and deliver his goodwill message. You know, every civil servant is a potential pensioner. That is why we are all happy today, because we know that the future is assured after rendering the service to the state.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, Right Honorable Speaker, Chief of Staff, Head of Service, Chairman Civil Service Commission, our boss, our pride, SA Civil Service, Head of Civil Service, Honorable Commissioners, SA Level, all other protocols duly observed. إن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. Our pensioners were patient. Our pensioners stayed long without receiving their entitlements. Today, we are happy. Today, God has given us the opportunity to rejoice, we and our families. Your Excellency, we sincerely appreciate the gesture. It is widely believed that for every person to succeed, he must face failures and challenges because they are vital components of success. Thank God, those that are living will receive their monies by themselves. Those that were demised, we pray they will see it. We pray they will see their families in elation, in jubilation, that the sweet of their labor have been given to them. Thank you very much, Your Excellency. A good message of a labor leader always comes with a lot of requests. We have numerous goodwills to extend, numerous goodwills to mention but a few. We sincerely appreciate the payment of full pension. We appreciate the payment of the gratuity. We sincerely appreciate payment of salaries. These are things that we had never requested from Labor. Labor had never written to the government requesting for full payment of pension. We only muted the idea. Before we mentioned it, it was done. Before we mentioned it, it was done. We were processing to meet with His Excellency to make him of numerous challenges we are facing. Payment of full pension inclusive. We had it over radio that it is done. We are grateful, Your Excellency. Your Excellency, we have the belief your administration have passion and compassion for healthcare delivery, justice in our legal system. I am on my bended knee on behalf of our health professionals. None of them Is inclusive in the 6 billion. None of the health professionals is inclusive in the house in this gigantic effort made by the government. None of our justices or alkalis or kadis or were involved, because the caliphate attached the money is below their own entitlement. We have a plea to make, Your Excellency. If this momentum will be on monthly basis, we are sure these monies will be settled as mentioned by the chairman pension fund when we went to meet him, that if Your Excellency, the chairman of the Pension Trustee Fund, will be given an audience to sit with him, he has seen very good plan for the pension board. I am sure, Your Excellency, what we discussed with him before, we were happy. He pledged to us, when given the opportunity, in 20 months' time, Kano will never owe anybody as gratuity. Lastly, Your Excellency, as I said, we must beg. As Your Excellency is aware, from May 29th, I mean May 29, 2023, Nigerians were pushed below poverty line because of the removal of the fuel subsidy. We struggled. Palliatives were initiated. We sincerely thank you, Your Excellency, for the distribution of palliatives in Kano State. Civil servants and pensioners are still waiting. We have written on the 35,000 naira wage award. We wrote another reminder, though it was only yesterday that we took the reminder. Your Excellency, almost 70% of the states of the Federation have commenced deliberations with the labor. It is only few that have not initiated any action. We have the ability to inform His Excellency that from 1999 to date, Kano State had never been the top in the implementation of whatever comes from the federal. We only follow Lagos State. Your Excellency, we hope the wage award that has not started coming, it is coming by December. We hope Kano State will be part of the first set that will do it. We are under pressure from the national to start taking action. We believe that our governor is a listening governor. We sincerely appreciate you, Your Excellency, and we hope that our pleas as regard to our pensioners and palliatives will equally be accorded to. We sincerely welcome.
Thank you very much, Comrade Kabir Inuwa, Chairman, Nigeria Labour Congress, Kano State Chapter. Your Excellency, at a time when NLC in various states are wearing T-shirt and pickup to go to the government house and protest, in Kano there is a paradigm shift. They wore their kaftan to come to the government house and appreciate your government because of the giant strike in the civil service that has been taking place within the last 6 months. At this point, I will quickly invite for a goodwill message on behalf of the all emirs of Kano State, the representative of the Emir of Kano, Alhaji Abdulkadir Ahmad Ibrahim. Magajin Rafin Kano, wakilin mai martaba Sarkin Kano, zai yi jawabi a madadin sarakunan Kano.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma zababben gwamnan Kano, Injiniya Sardauna Ƙasa Yusuf, mai girma mataimakin gwamna, manya-manyan manya da suke wannan teburi, manyan sarakuna da suka turo wakilansu, sauran jama'a da 'yan pension, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau rana ce ta farin ciki. Mai martaba Sarkin Kano da sauran sarakuna, a matsayin su na ciyaman na sarakuna na wannan state namu, yana taya mu murna, yana kuma ƙara godiya ga gwamnatin Kano akan abubuwan da ta na alkhairi da kyautata mana wannan sako da aka yi muku. Allah ya riƙa, Allah sa ku amfane su, Allah kuma ya sa wannan zama tare da farko farkon matashi, kuma ya ba da ikon cika shauran alƙawuran da aka ɗauka. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Muna godiya, the representative of the Emir of Kano, who delivered a goodwill message on behalf of the Emir, other emirs, Emir of Rano, Emir of Karaye, Emir of Bichi, and Emir of Gaya. Your Excellency, with your kind permission, I will now invite the former Deputy Governor, former Deputy Vice Chancellor by University Kano, Professor Hafiz Abubakar, to deliver a goodwill message. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Alhaji Abba Kabir, Abba Gida Gida, the People's Governor, Your Excellency, Tabarana, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. One of the MCs says, Professor Hafiz Abubakar Gwarzo. I say yes, it's correct. He said it innocently, but he doesn't know that he was saying the right thing. It's Hafiz Abubakar Gwarzo. The Right Honorable Speaker, Rangati, Chief of Staff, Chairman, Civil Service Commission, Your Royal Highnesses, distinguished ladies and gentlemen, because of time, it's a great honor for me to be called upon to express goodwill message in an occasion of this magnitude. Considering the time we are in this country, it is only a governor that cares for his people that will look on the side of pension. This 6 billion, I've been told, is a flag off. Is a flag off. And it is starting from those most deserving, from level 1 to 6. Chairman, is it correct? From grade level 1 to 6, the most deserving. I think this is clear testimony of the humanity and care of our leader, our governor, and this administration. Your Excellency, I say congratulations to you. We are with you. We will be with you. Whatever is the outcome, we will be with you. We will be standing. We will be standing for the truth. We will be standing for the people of Kano State. We will be standing for humanity. We will be standing for the history of prosperity of Kano State and its future.
People are creating and advocating and selling falsehood in Abuja. They have forgotten the history of Kano. They have forgotten how Kano came to where it is, and they have forgotten where Kano is going. And by Allah's sake, Kano will be there, led by Abba Kabir Yusuf. Your Excellency, the chairman of the Nigerian Pensioners Union made two requests. He said he's pleading with you to pay back the illegal deduction of 5.4 billion naira. Illegal deduction. Illegal deduction of pensions. I say, please listen. This 5.4 billion illegal deduction has not been remitted to Kano Treasury. They are in Abuja. The illegal deductions of 5.4 billion are with individuals in Abuja. So I am advocating the first step is for the Nigerian Union of Pensioners of Kano State to document and deliver their complaint to the EFCC to look for their 5.4 billion. Mr. Chairman, Pensioners Union, you should also tell the world that some individuals have illegally deducted and stolen your 5.4 billion, which they are now using for propaganda and for wanting to steal mandates. Let the union tell the world. Then we will beg our compassionate governor. Before EFCC squeeze them to bring the money, our governor will pay you. But tell the world, tell the world, go to the EFCC and tell the world that some people have stolen their money and they are eager in Abuja and wanted to steal Kano people's mandate. Your Excellency, so full of joy, and Allah is my witness. You are demonstrating that heartbeat of kwankwasiyya, which is about care, about care, about love, about good governance, about equity, about fairness, about justice. Thank you, Your Excellency. Thank you very much. A round of applause for His Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar. Thank you very much, Your Excellency, for the encouraging statement. Thank you very much, DJ. Thank you, DJ. Thank you. For those following up, we are live at Trust TV, AIT, ARTV, Premier Radio, Voice of Nigeria, Radio Kano, Freedom Radio, Nasara Radio, and TBC with a delayed live. You can join us virtually to this event via these media platforms. Thank you very much. Next in the agenda is probably the final goodwill message from somebody who has been a family member of the Nigeria Union, Nigeria Labour Congress, a family member of the Nigeria Teachers, Nigeria Union of Teachers, and of course a family member of the Nigeria Union of Pensioners. The Deputy Governor of Kano State and Commissioner for Local Government, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Your Excellency.
الكريم, Your Excellency, the Governor of Kano State, the People's Governor, Gatan 'Yan Fansho, Engineer Abba Kabir Yusuf, the Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Honorable Jibril Ismail Falgore, the Grand Kadi of Kano State, Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, Your Royal Highnesses represented here, the Chief of Staff, the Head of Service, members of the State Executive Council here present, all other protocols duly observed. It gives me great pleasure and joy to stand up today here before you, physically witnessing this very historic, humane, or humanitarian event taking place today. A lot has been said from those that are supposed to say it. We have heard it daga bakin mai ita. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo wannan muhimmiyar rana. Ya Excellency, da girma gwamnan jihar Kano, gwamnan 'yan fansho, gatan 'yan fansho. An yi bayanai da yawa. Shugabanmu ne ƙungiyar 'yan fansho, ni ma ɗan fansho. Ya yi jawabai masu kyau na nuna godiya da yabawa ga irin abin da gwamnatin jihar Kano take yi da wanda za ta yi yau. Wanda take yi shi ne dawo da wada 'yan fansho kuɗinsu yadda suke kamar yadda aka sani. Da biyan kuɗin fansho tun daga watan Yuni, watan June zuwa yau ba tare da zabtarar kuɗin 'yan fansho babu gaira babu dalili. Sannan da biyan su a kan lokaci. Sannan wanda za a fara yau shine biyan bashi na haƙoƙin ma'aikata da suka shekara wajen 10 ba a biyan su tun daga 2016, 2016, kusan 'yan fansho suka daina karɓar garatuti, sai ka yi sa'a ka shiga fansho. Fanshon ma ya shiga tatata, ake ta zartararsa duk ta inda aka ga dama. Wannan musifa Allah ya yaye ta, ya yaye mana ita da zaɓen jam'iyyar NNPP a Kano. Allah ya yaye mana wannan musifa da dawowar gwamnatin Kwankwasiyya a jihar Kano. Allah ya yaye wannan musibar da ya samu ƙarƙashin jagoranci mutum mai tausayi, mai aƙida da yake tsaye a kan Na tafiyar Kwankwasiyya. Injiniya Abba Kabir Yusuf tun da ya shigo ofis bai da wani aiki, bai da wani zance, shi sai me za a yi wa talaka, me za a yi wa al'ummar ƙasa, me za a yi taimaki na ƙasa da masu rauni da matasa da mata. Daga cikin manya-manyan yunkuri da ake shi ne wannan na yau. Ya ware naira biliyan 6, naira na buga naira miliyan 6,000, naira miliyan 6,000 za a ba wa za su tafi kai tsaye hannun talakawa masu su 'yan fansho. 'Yan fanshan nan shekara 8 suka yi, an mai da su shara, an mai da su wata tattaka, an mai da su wasu marasa amfani, ba ma a tunanin bayan Allah ne da Allah yana kishi. Yau kamar yadda shugaban ƙwadago ya ce, inna ma'al usri yusra. Haƙuri yana da rana. Yau ga shi cikin ikon Allah, 2 ga watan Disamba, mai girma gwamna yana ƙaddamar da wannan gagarumin shiri na biyan 'yan fansho matakin farko. Profesa ya yi maganganu masu mahimmanci da Turanci, kuma ya kamata ku fahimce su da kyau. Na farko dai, His Excellency former Deputy Governor ya gaya mana cewa waɗanda aka auno tashin farko, zubin farko da za a yi masu matakin albashi na ɗaya zuwa na biyar ko na shida. Waɗannan ba dan sauran ba a san su ko dan ba su da haƙƙi ba. Amma kai haƙƙin ma in an zo da naka, in dai mumini ne kai, aka ce ga shi za ka ce a ga wannan. Ai ya fi mu buƙata. Na ƙasan nan da yawansu a gidan haya suke. Da yawansu magani ma da za su saya ba na iyalinsu ba, na su kansu halin da suke ciki ba su da kuɗin sai magani. Da yawa 'yan fanshan nan sun yi ritaya tuni, ba ka ritaya ma sai an shekara 60. To wani bayan 60 ɗin yanzu ya fi shekara 20 da ritaya.
Mun shawa wasu.
Fanshan duk bai kai ya kawo ba. Ga rigingimu na rayuwa kullum hawa suke. To wannan ya kamata mu kiyaye da wannan awon kansa zubin da aka yi na farko awo ne na tausayi, na imani, na jin kai. Magana ta biyu, kuɗaɗe da aka yi ta yanka. Wakilin shugaban 'yan fansho na ƙasa ya ɗago wannan muhimmiyar magana shi ma. Shugabannin na 'yan fansho na jiha da na ƙasa suna maganar an yanki kuɗi zulma, kuɗin zalunci na haramiya daga kuɗin 'yan fansho naira miliyan 5,000 da wani abu. Zalunci kurum da harama da sata. To bai kamata ku yi shiru ba. Bai kamata ku yi shiru ba. Ku buɗe bakin ku gaya wa duniya, duniya ta sani cewa sun saci kuɗi na haramiya daga kuɗin raunana 'yan fansho naira miliyan 5,000 da ɗoriya. Ku rubuta wa hukumomin bincike na ƙasa, hukumomin bin kadi na haƙƙoƙin mutane da sace-sacen kayan mutane.
Ku rubuta musu a matsayin ku na wakilanmu, mu 'yan fansho, cewa an saci kuɗinmu naira miliyan 5,000 da wani abu cikin tsawon wannan shekarun da suke suna gwamnati. Ku rubuta, wajibinku ne a matsayin ku na wakilanmu. Ku sanar da duk hukumomin da ya kamata, da national da state, ku rubuta ku sanar da hukumomin da ya kamata. Profesa ya ce wannan matakin a fito da shi a gaya wa duniya ga abin da ya faru. Su kuma sai su zo a roƙi mai girma gwamna, a ga ta ina za a bi, ta ina za a sauka, a ga an yi maganin wannan bala'i. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan muhimmiyar magana ce. Ina taya dukkan 'yan fansho na wannan jiha, ma'aikata na jiha da ma'aikata na ƙananan hukumomi waɗanda za su fara karɓar fenshin nan yau. Allah ya sa haka ta zama gagarumin alheri gare su. Abin nan da za a bayar, Allah ya sa ya zama sanadin waraka mai yawa gare su da iyalansu da al'ummar jihar Kano. Allah ya sa ya zama mataki na addu'o'i na alkhairi da za su yi wa wannan gwamnati don ta ci gaba da samar da ayyuka na alkhairi da jin kan al'ummar jihar Kano. Wannan kuɗi naira miliyan sama da 5,000, Profesa ya ce su fa ake ta amfani da su, ana biyan jaridu suna propaganda da gidajen rediyo, propagandar barayi 'yan coge. Da wannan kuɗin ake biya, duk suna Abuja. Duk suna Abuja. Saboda haka mu ƙara zage dantse, mu ci gaba da addu'a, mu yi wa gwamna addu'a, mu yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a, mu yi wa al'ummar jihar Kano addu'a. Wannan yaƙi, salon yaƙi da aka ɗauko na kifar da Kano, ba gwamnatin Kano, na kifar da Kano, Allah ya tona asirin wanda suke cikin su. Allah ya karya ƙashin bayan su. Allah ya turmushe mana su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you very much, His Excellency, the Deputy Governor, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, and the Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Kano State. Before the next agenda, which is the major one, I will invite for the Dalla Dalla crew to come forward 3 minutes. Dalla Dalla, domin su dandale mana wannan rana ta 'yan fanshan Kano. Za a iya sauraron mu a Rahama Radio da Express Radio kai tsaye da kuma sauran kafafen yaɗa labaran da muka maimaita. Ga malam.
To, assalamu alaikum mahalarta wannan taro. Dama duk wanda ya ɗan talaka ai mu yake maka. Haka ne? Daga kitabu siyasiya wa wurin mulkira. Kafin mu je ko ina, ɗazu shugaban hukumar fensho yana magana. To murya ce Muhammadiyya, shi sa ake jin ta ƙasa ƙasa. Amma ga fassarar kalaman Abu Muhammad Fage daga kitabu siyasiya wa wurin mulkira. Za ka rubuta jina. Wannan damma. Wanda mai ce, ma da ce ga wani babi.
Filfenshawiyina al-yawma wal gadi.
Da zai jawabi dangane da batun 'yan fenshen jiya da na yau. 'Yan fenshen jiya, ya fensho yake a jiya, ya yake a yau?
Ala ayyuhal penshawiyina.
Kuna ina 'yan fensho?
Ala ayyuhal penshawiyina.
Kuna ina ne 'yan fensho?
Ihmadullah.
To ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah.
Bi annakum fil gadi muturqina.
Ne muku saisaye,
ومقلقلين،
an ne muku kwalkwal,
ثم أنتم مكمفتون.
A ƙarshe ma a muku kamface cikin abin da ya rage muku.
ألا أيها الفنشويين،
Kuna ina ‘yan fensho?
هل نسيتم بأنكم راديتون بحكومة الفنشوية؟
Shin za ku iya tuna ragaitar da kuke a ma'aikatar fansho? Yanzu kuna yi ne? Ta nake cewa kawai ku zo nan. Za ku iya tuna ragaita mutum nawa suka mutu daga kitabu siyasiya wani gwamnati? Muna da labari ingantacce, ɗan fensho da ya mutu da motarsa a ƙirjinsa.
سؤال: كيف حال الفنشويين اليوم؟
Malai sai ga tambaya. To ya ake ciki ne yau ‘yan fensho?
جواب:
Ba ka tambaye musu kai ba.
كيف حال الفنشويين اليوم؟
Ya ake ciki da ku yau? Ya ake ciki ne yau? Ya ake ciki ne yau?
كان الفنشويين ممرمشين اليوم
Yau dai kuna cikin murmushi daga dukkanin alamu.
ولا مترقمين
Kun daina turbine fuskokinku.
مدندنين
Ɗan ɗanina, mu zai ba ta kuna yin dandama.
مدندنين
Dan bai ya
ولا مقربين
ba ƙorafi. Wani maka yana cewa ina maka Indiya. Janu me ja. Ɗan fetur ya ja.
ومتوقشين أرجلهم في
Yanzu nan kun tankwace kafafuwanku a gidajenku, a cikin gidajenku.
ألا يا أبو محمد فقيه، ألا يا أبو محمد فقيه، ألا يا أمساي، اعلموا بأن الفنشويين اليوم
Kana ina shugaban wannan hukuma? Kana ina, kana ina? Kana ina masaye? Ku sani cewa ‘yan fenshin yau
سيمرقصون الكازة.
za su murkushe rayukan kaji da yawa.
ألا أيها الفنشويين، ارفعوا أيديكم إلى الدعاء،
Kuna ‘yan fensho. Ku daga hannun ku ya sama.
ارفعوا أيديكم إلى الدعاء.
Saboda mai addu'a.
الله الله يا الله، الله الله يا الله، إنا توسلنا بما فعل به أبا اليوم،
Allah muna roƙonka. Allah muna roƙonka. Muna tawassuli ya Allah, muna tawassuli da wannan aikin na yau.
إنا توسلنا بما فعل به أبا اليوم
Muna tawassuli da abin da injiniya Abba Kabiru Yusuf yake yi a yau na faranta rayukan ‘yan fensho.
أن تداركه
Ya samu sukuni ya markaɗe su a kotun koli waɗancan handamammu.
في قضيته مع المعلمين.
Mun gode malam mai dalla-dalla. Yanzu mun zo gaba mai matuƙar muhimmanci. At this point in time, I have the pleasure to invite most amiable governor, the most popular governor in the history of Nigeria, the governor of the most popular state in Nigeria, the governor to the people, the governor of the NNPP and the governor of kwankwasiyya, gwamnan 'yan fansho, gwamnan ma'aikatan gwamnati, gwamnan sababbin ma'aikata, His Excellency.
Be seated, please. Be seated. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiyya. Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Alhaji Jibrin Ismail Falgore, Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, the new Head of Service, Kano State, Alhaji Abdullahi Musa, the Chief of Staff, Honorable Shehu Wada Sagagi, the Grand Kadi, Dr. Tijani Yusuf Yakasai, members of the State Executive Council here present, special advisors, the representatives of their Royal Highnesses, Emir of Kano, Rano, Bichi, Karaye, and Gaya Emirate Councils, leadership of the Nigeria Labour Congress, members of the Pension Trust Fund, other invited guests, especially our brothers, sisters, fathers, the pensioners here present, distinguished ladies and gentlemen, members of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. All praises be to Allah subhanahu wa ta'ala, who in his infinite mercy spare our lives to witness this memorable occasion. That is the flag off ceremony for the payment of gratuity and those benefits to our brothers and sisters who spent their lives rendering selfless service to our dear state and of course Nigeria in general. Ladies and gentlemen, as you are aware, the 8 years of the previous administration witnessed an unfortunate negligence towards many important aspects of development of Kano State. One of such neglect was the deliberate deduction of monthly pension and denial to pay retirees their legal benefits. As you may recall, during our campaign, when we went round 44 local government areas of the state, we made several promises to the good people of Kano. One of such promises was the settlement of outstanding pension and gratuity benefits for the retirees and those who passed away before collecting their legitimate entitlements. You may also recall that we promised to block all leakages where public funds were being siphoned for the benefits of very few individuals within the state. My fellow retirees, at this juncture,
It is pertinent to note that the present administration inherits huge amounts as unpaid gratuities, death benefits, and of course pension arrears that accrued and lingered from June 2008 to date for over 75 billion, out of which 43 billion is for the death benefits and gratuities of states and local governments. Today, Alhamdulillah Rabbil Alamin. I said Alhamdulillah Rabbil Alameen because despite the mega resources available to the state government, coupled with the various development projects embarked upon by this administration that equally have competing demands such as road construction, agriculture, education, healthcare, etc., etc. And despite the fact that we inherited an empty treasury when we took over, we also inherited a debt of over 365 billion naira. Despite this, we were able to save and set aside the sum of 6 billion naira, which has not been the case with immediate past administration. Fellow pensioners, as you are also aware, this administration is highly concerned with the welfare of civil servants, especially the lower cadre, who suffered the most in this economic hardship caused as a result of the removal of fuel subsidy. That is why we decided to start with those with smaller amounts, and then gradually, as time permits, we will settle the larger ones. Distinguished ladies and gentlemen, in order to ensure sustainability of this project, we proposed over 10 billion naira in the 2024 fiscal year budget so as to liquidate the accumulated gratuity liabilities, inshallah. It is our heart, it is really heart-touching that many people have passed away without enjoying their pension and gratuity benefits. It's so sad. So sad. Somebody who spends most of his time, wasted his energy to serve the state government to the best of his or her ability, only to end up in the grave after retirement without enjoying his legitimate entitlements. It's so sad. Let me seize this opportunity to pray to Allah subhanahu wa ta'ala to repose their gentle soul in Jannatul Firdaus. Let me also seize this opportunity on behalf of the government of Kano State to urge their next of kin to try as much as possible to utilize the benefits they are going to collect today. They should utilize it judiciously for the benefit of those left behind.
Seize this opportunity to urge those that are alive to equally utilize the funds in lawful investment for sustainable income generation and self-reliance. As I stated earlier, this is just the beginning. This is just the beginning. We shall continue to pay you in batches until we settle all outstanding dues by the grace of Allah. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to support and guide us aright as we resolve to take Kano to a greater level. In conclusion, I want to thank the good people of Kano State again for their continuous prayer, support, and cooperation. I want to assure you that our administration will leave no stone unturned in pursuing policies and programs that will make the lives of our people better and at all times, inshallah. And by this conclusion, and in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most beneficent, the most merciful, I inaugurate the payment of 6 billion naira worth of gratuity to over 5,000 beneficiaries by today. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma shugabanni da suke wannan babban tebur, da masu girma 'yan uwa abokan tafiya, 'yan fensho na jihar Kano wanda suke wannan guri, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi magana a taƙaice saboda wannan taro da muke yi a yau taro ne wanda duk duniya suke gani. Duk 'yan jaridun nan da kuke gani live suke ɗauka kuma suna harba wa duniya. Kuma muna son duniya ta gani cewa da gaske muke, mu ba maƙaryata ba ne. Muna son duniya ta gani mu cikin ikon Allah masu faɗa da cikawa ne. Muna son duniya ta gani mu masoyan ku ne ba macutan ku ba ne. Muna son duniya ta gani cewa azzalumai, in Allah ya yarda, ba za su sake samun gurbi a jihar Kano ba.
Ranar farin ciki na a duniya. Saboda Allah baya son zalunci. Allah baya son azzalumi. Zalunci da ake wa 'yan fensho bayan Allah maza da mata sun sadaukar da rayuwarsu, sun yi wa jiharsu aiki tsakaninsu da Allah, ƙarfinsu tun suna da ƙarfi jini tsinkake a jikinsu har suka kai shekarun da ya kamata su huta, jini ya fara daskarewa. A wannan shekaru da suka yi, kusan sai mu ce su ne shekaru mafi girmamawa a tafiyar ma'aikatan gwamnati har zuwa wannan lokaci da muke. A wannan lokaci da kuka tsaya mazanku da mata, kuka yi aiki tukuru, ba a san cin hanci da rashawa a wannan lokaci ba, a san almundahana aikin gwamnati ba, ba a san babakere ba. Mafi akasarin kun yi aiki tsakaninku da Allah, kun bauta wa mutane da ya kamata. Haka kawai wasu azzalumai su zo, ba ta aka yi su fito da kuɗinsu daga aljihu su ba ku ba, ba ta aka yi su ba ku kwangila, balle mutum ya ɗauka alfarma ke muku ba, babu alfarma a cikin wannan. Haƙƙi ne wanda dokar tsarin mulki da dokar aikin gwamnati ta tsara cewa in kun yi ritaya a ba ku haƙƙinku. Amma ba a ba ku haƙƙin ba, amma an kwashe kuɗi. Waɗanda ake biya a wata an datse muku kaso 35 ko 25. Kamar yadda mai girma shugaban Kaduna ya magana, kamar yadda mai girma Profesa tsohon deputy gwamna ne, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ne zai magana, duk magana ɗaya ce, kuma kowa ya san ina kuɗin suke. Kowa ya san ina kuɗin suka tafi, ai akwai rakar ko? Saboda haka mun zagaye ƙananan hukumomi 44, kuma duk ƙananan hukumomi da muka je sai mun zauna da sarakuna da malamai da 'yan fensho da 'yan kasuwanni da matasa, mun yi musu alkawari na abubuwan da muka ga ya kamata mu yi a zaɓe. 'Yan fensho mun zauna da ku kuma mun yi muku alkawari cewa in Allah ya ba mu iko, in Allah ya yarda za mu fara biyan kuɗaɗen ku a lokacin da ya kamata mu biya. Kuma mun yi muku alkawarin za mu dakatar da yankar muku kuɗaɗe da ake yi. Kuma mun yi muku alkawarin za mu duba gratuities ɗinku, mu ga yadda za mu yi mu fara biya. Shi yasa na ce wannan rana tana ɗaya daga cikin ranar farin ciki na da dukkan shugabannin da kuma. Domin cikin ikon Allah mun aiwatar da abin da muka yi muku alkawari a wannan rana. Daga lokacin da muka shigo zuwa yau, ba mu taɓa yadda an yanke wa mutum ɗaya kuɗinsa na fensho na wata. Kuma mun toshe duk wata hanya ta sata domin mu samu mu tara abin da za mu tara cikin ikon Allah mu fara biyan ku haƙƙi. Wasu da yawa sun rasa rayukansu, iyalansu suna gida.
Maimakon gwamnati ta tausaya. Ne abin da yake bani mamaki shine muna mantawa ko kuma mu ban manta ba, su suke manta. Kullu nafsin za ko mutum ya so ko ya ƙi, wata rana na zai koma. Za ka tafi da dukiyar da ka sata? Za ka tafi da abin da kake ganin ka yi gine-gine, ka sai plaza, ka shiga kasuwanni, ka kwashe fulotai, za a kai ka kabari da su. Da me za ka tafi? Aikinka, abin da ka yi na alheri. Saboda haka abin ban haushi, abin mamaki shi ne babu wanda ya damu da haƙƙin talakawansa. Kuma ka rataye Alƙur'ani, ka yi rantsuwa za ka yi adalci, za ka yi abin da ya kamata. Da yawa daga cikin 'yan fansho sun tafi da baƙin ciki na cewa haƙƙinsu an hana su. Iyalansu suna nan. Ni na san waɗanda aka ɗaga aure na 'ya'yansu sau uku, sau biyar. Saboda kurin wannan abin da suka dogara da shi ya ishe su su samu ko gadon ne su yi da ƙara. Amma an hana su. Akwai mutumin da na sani a waccan gwamnati yana tabi har hanci ya je ya bayar cin hanci. Aka ce dole sai ya kai 1/3 na abin da zai karɓa. Haka ya tafi ya je nan ya shiga nan ya ya kai aka ce za a biya shi. Ya ce a kira wanda zai auri yarsa. Aka kira ya ce to mu sa wata 2 masu zuwa in Allah ya dai wuri zani. Wata 2 ya zo ya shuɗe. Fayo sun karɓa kuɗinsa kuma an hana shi. Wannan dalili ya sa mutumin nan baƙin ciki ya sa ya haɗe zuciya ya mutu. Suna nan da yawa. To wannan shi ne abin da ya saka mu kuma muka yi alƙawari in Allah da sai mun canja wannan abin mun dawo da shi yadda ya kamata, yadda yake za ku samu farin ciki, za ku samu walwala. A yau muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka zo nan muke kaddamar da baku. Kuma ina so na gaya muku, shugabannin fensho ne yanzu na wannan gwamnatin ga su nan ga shugabansa, ga kwamishinonin fensho ne a nan, ba halin su ne da waɗancan ba. Waɗannan na Allah ne masu tsoron Allah, masu son ci gaban. Ba za a haɗa kai da su a cutar da ku. In Allah yadda za a gyara harkar fensho, za a ci gaba da gyara ta yadda yake lokaci-lokacin nan za mu dinga neman kuɗaɗe muna biyan ku abin da ya kamata mu ba. A wannan gaba nake so na yi roƙo ga waɗanda Allah ya sa a wannan lokaci za su samu abin da yake haƙƙinsu, musamman ku 5,000 ɗin kowa za mu ba shi kuɗinsa. Ina kira gare ku don Allah a yi amfani a yi tattali na wannan kuɗin. A yi addu'a Allah ya sa musu albarka.
Musamman mata da yara an ɗau su. Sannan muna kira gare ku baki ɗaya, ku tsaya ku ci gaba da addu'o'i. Kanan nan dai ita kaɗai muke da ita, ko muna da wani wuri, to a tsaya a yi wa Kano addu'a. Duk wani azzalimi kada Allah ya ƙara kawo mana shi jihar Kano. Duk wanda zai ɗebo ‘ya'yan ya ba su ƙwaya ya ce su tafi, su ne ‘yan daba, muna addu'a kada Allah ya dawo shi. Allah ya ƙara taimakon al'ummar jihar Kano. Ina so da gaya muku cewa kafin mu tara ku a wannan wuri, mun yi tsari mai kyau. A baya sai dai ka je fensho a kirgo kuɗi, a nuna maka boca, a ce ka sa hannu. Wataƙila ba ka sani ba kuɗin nan daidai ne, wataƙila ba daidai ba ne. Kai dai abin da kake buƙata ka karɓa ka yi, ka karɓa kuɗin fensho, ka karɓa. Wannan lokaci abin ya canja. Kowa a cikin ku alert zai gani a bankinsa kuɗinsa sun shiga rera. Sai dai ku ga alert. Kuma a yanzu za mu fara nuna muku, saboda a yanzu ga 'yan banki nan a department, ga 'yan banki nan, za a nemi wasu daga cikinku, za a ba su cek na takarda, za su gani. Sannan 'yan bankin nan za su danna kwamfutar. A nan wasu za su fara ganin alert a nan. Kun ga kenan duniya ta gani cewa gaskiya ne, babu ƙarya, babu yaudara a cikin. Banda wannan, mun yi ƙoƙari mun saka kuɗi a budget ƙiyasi na wannan shekara mai zuwa. In Allah ya yarda, da albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za mu sake tsayawa a jihar Kano a kan biya na fensho da gratuity a jihar Kano. Saboda ƙurewar lokaci, muna gode muku, muna ƙara gode muku, muna yi muku fatan alheri. Dukkan waɗanda suka zo wannan wuri, muna addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa gidajen ku lafiya. Su kansu jami'an tsaro ga su nan kun gansu sun fage ko'ina, wasu ma ba za mu manta da su ba, muna yi musu godiya ta musamman. Duk wannan zara idon da kuka ga suna yi, suna zara ido ne domin su kare lafiyoyinku. Ba sa son wani a nan ya samu matsala ko yaya ta. Shi yasa za ku ga idanunsu suna haka. Muna gode wa jami'an tsaro da suke wannan wuri. Allah ya saka da alheri.
Mai jin ƙai mai rahama, nake amfani da wannan dama domin na buɗe wannan biki na ba wa 'yan fensho su 5,000 kuɗaɗensu da yake gwamnati ta tanada, wanda ya kai naira miliyan 6,000, wato 6 billion. Kuma ina so na ɗan yi amfani da wannan dama a ƙarshe. Su ɗan Labour, kullum sai a ce comrade wani, comrade wani, har mataimakin gwamna na comrade ne. Amma ɗan uwansu Comrade Abba Yusuf ba a faɗar comrade ɗinsa. Kuna so na gaya wa ɗan ƙwadago, ni ma lokacin na ma'aikacin gwamnati, ni ma na yi harkar ƙwadago. Ni ma an ɗauke ni sakatare na ƙwadago na guri kaza na guri kaza. Kuma tun da na ga yau wannan 'yan fensho wanda dukkaninsu tsofaffin ma'aikata ne kuma comrade ne su ma, ina so na gaya muku daga yau gwamnan ku ya zama comrade.
Thank you, Excellency, Executive Governor of Kano State, Comrade, the newly decorated Comrade, His Excellency Abba Kyari. DJ, DJ, thank you very much. Da Allah waɗanda suke a nan gurin, in ba ka da kyamara ba aikin kyamara kake ba, da Allah a koma a samu wuri a zauna, yana da matuƙar amfani. A daidai wannan gaba mai girma gwamna zai tabbatar da wannan aiki da aka yi. DJ, hold it. A bisa wannan gaba yanzu zan sake kiran mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya sake miƙewa ya dawo fili domin miƙa cakin kuɗi na naira miliyan 6,000 ga hukumar fansho da ƙungiyar fansho ta jihar Kano. Mai girma gwamna will be supported by the Speaker of the House of Assembly, the Deputy Governor, Kano State, the former Deputy Governor, the Chief of Staff, and His Excellency will deliver the check. Now is the presentation of the dummy check for 6 billion naira. Presentation of the dummy check to the Kano State Pension Board and the Nigeria Union of Pensioners. His Excellency will deliver the check to the Executive Chairman. Executive Chairman, yes, His Excellency is flanked by the representative of Emir of Karaye, Alhaji Baba Musa, representative of Emir of Gaya, Rano, and Bichi, and the Emir representative of the Emir of Kano. We have witnessed the presentation of 6 billion. Next in the agenda, can we? So presentation of 6 billion naira dummy check to the pension board. Remember that this money is already with the pension trustees for the implementation of His Excellency's gesture. Thank you very much. The pension board can go back. We're now going to call the real beneficiary. We'll do a sample of some of the beneficiaries. Some of the beneficiaries. So pension board, can we go back to our seat, please? We're going to invite other pension board and other guests, please. Yes, da Allah kowa ya koma wurinsa, kowa ya koma wurinsa, kowa ya koma wurin zamansa, da girma gwamna da manyan baki.
Kowa ya koma wurinsa da Allah. Za mu kirawo mutane 12 da za a ba wa wannan cek ɗin su hau sama ta can ɓangaren. Akwai Sabo Mu'azu, Ahmadu Magaji, Sani Garba, Rabi'u Yunusa, iyalan marigayi Aliyu Abubakar da marigayi Garba Tudun Wada da na marigayi Rabi'u Yunusa. Su shigo a ba su hanya ta nan su 12 su zo su karɓi kofin cek ɗinsu a hannun mai girma gwamna. Waɗanda aka kirawo mutum 12 yawa, Late Rabi Yusuf, Late Rabi Yunusa, iyalan marigayi Rabi Yunusa. Kamar yadda muke gani is the presentation of dummy check to the beneficiaries, the families of late Rabi Yunusa. Yawa, Alhaji Aminu Haruna Garko. His Excellency given the dummy check. Abdul Rashid Muhammad, Tofa Local Government. Abdul Rashid. Ali Baso Albasu. At this point in time, His Excellency will click bottom of a Remita that the alert will begin to drop in your various accounts. His Excellency will touch the screen Remita. So at this point, His Excellency will click the bottom of a Remita where at least 500 of pensioners will receive their alert within this hall this minute. His Excellency is clicking mutane 500. His Excellency zai danna kan kwamfuta ta ƙarƙashin na'urar Remita, mutane 500 za su fara samun alert a cikin wannan wurin. 'Yan fansho 500. 'Yan fansho 500 za su samu alert ɗinsu, kuɗinsu cif cif, bayan ka ba guzura. Za kuma a ci gaba da yin wannan aikin daga nan har sai an kammala na adadin waɗannan mutane. His Excellency, flanked by the Deputy Governor and the Speaker, Kano State House of Assembly, is getting ready. Alhamdulillah, kuɗi sun tafi ga mutum 500 daga cikin 'yan fansho. Ga kuɗi nan sun tafi mutum 500 a cikin wannan guri sun samu kuɗinsu na garatuti. Mutum 500 kamar yadda mai girma gwamna ya danna. Saboda haka za mu ƙarasa ba sauran da suka rage. Akwai Late Garba Tudun Wada, Late Garba Tudun Wada.
Garba Tudun Wada. Late Garba Tudun Wada. Iyalan Garba Tudun Wada. Sai iyalan Ahmadu Magaji. Iyalan Ahmadu Magaji tsohon ma'aikacin hukumar, ma'aikacin ɓangaren shari'a. Iyalan Ahmadu Magaji. Ali Baso, Albasu Local Government. Malam Ahmadu Magaji tsohon ma'aikacin kotu wanda ya karɓi cikin kudinsa. Malam Ali Baso, Malam Ali Baso daga Albasu, karamar hukumar Albasu. Malam Ali Baso. Sai Malam Sabo Ma'azu Dawakin Kudu. Sabo Ma'azu Dawakin Kudu. Sabo Dawakin Kudu. Aminu Haruna Garko yana kusa? Aminu Haruna Garko. So alhamdulillah, at this point in time, Rabi Yunusa yana ina Rabi Yunusa. So at this point in time, we will invite one of the beneficiaries.